Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allah za mu ɗan yi karatu takaitacce na 'yan mintuna a cikin mu'allaka ta Zuhair ibn Abi Sulma. Zuhair ibn Abi Sulma ɗaya daga cikin mawaƙa ne na jahiliya waɗanda aka zaɓi mutum bakwai a cikinsu, a wata ruwayan mutum 10, wanda aka ce suna kowanne daga cikinsu yana da wata waƙa wacce ta zama zakaran gwajin dafi. Aka kuma rubuta waƙar, aka rubuta ta da ruwan zinare, kuma aka rataye ta a jikin Ka'aba domin ta zama tarihi. Kuma dukansu an yi su ne a tsakankanin yankin Hijaz, Maka da Madina kenan, da ƙauyukan da ke tsakaninsu, da Annajd can sama, da kuma yankin Yaman. Wasunsu sun ɗan shafi ɓangaren Sham, ko a tafiya ko a zama. To shi Zuhair ibn Abi Sulma, a ɗabi'ar waƙarsa da kuma abubuwan da yake faɗa na tarihin yaƙin Dahis wal Ghabara, kamar mutumin Hijaz ne tsakanin Makka zuwa Madina. Kuma Ibn Abi Sulma ake cewa, ba Ibn Abi Salma ba, saboda sunan akwai Salamata, sunan namiji ne, daga nan ne aka samu Abu Salama da Ummu Salama, amma ba a faɗar ta'un ɗin, ha'un ce ake faɗar ta lil ishba, ko kuma saboda wani abu da Larabawa suka sani, kamar a cikin irin sunan khalifa da sauransu. Akwai Salamata, Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi. Akwai Salma wacce ake cewa Salma, wanda zaka ji da yawa a cikin waƙa, amurru ala diyari diyari Salma, a wata ruwayar Laila. To akwai kuma Sulma. Sulma wannan to ita ce ta Zuhair ɗin. Shi sunansa Zuhair, babansa sunansa Abu Sulma, alkunya kenan, amma Rabi'ata ibn Rabah Almuzani shine babansa, wanda Zuhair ya taso a wajen baffansa Basham ibn Ghadir Almuzani, wanda shi ya gwada masa gata kuma ya rene shi, wanda kuma shi ma mawaƙi ne. Zuhair ibn Abi Sulma ana ƙirga shi a cikin ashabul mu'allaqat a kowace riwaya. Dama su bakwai ne, in kuma an ga dama a kai su 10. Bakwan akwai Imrul Qais ibn Hujr al-Kindi, sannan kuma akwai Tarafatu ibn al-Abd al-Bakri, na uku kuma akwai Zuhair ibn Abi Sulma al-Muzani, sannan sai kuma akwai Amr ibn Kalthum at-Taghlibi, na biyar kuma akwai Antar ibn Shaddad al-Absi, na shida kuma akwai wato Labid ibn Rabi'a al-Bakri. To sai kuma na ƙarshen su na bakwai shine Harith ibn Hillizata al-Yashkuri. Wayannan su ne ashabul mu'allaqat guda bakwai. In ka ƙara uku kuma suka zama 10, to sai ka kawo Maimun ibn Qais, Abu Qais al-A'sha, sai kuma ka ƙara da na takwas ɗin Ubaid ibn al-Abras, sai kuma ka ƙara da Annabiga wanda ake cewa Nabighatu az-Zubiyani. Wayannan su ne guda 10 wa'anda aka yadda cewa su ne a matakin farko, kamar yadda da yawa daga cikin masana da na waƙa suka fifita akan kowa. Sun fifita shi Imrul Qais ɗin da Zuhair ibn Abi Sulma da kuma Annabiga. Amma a ra'ayin wasu daga cikin ƙwararru, wanda a ciki hadda sahabi Umar Ibn al-Khattab, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito daga gare shi, kamar yadda al-Imam al-Amidi ya kawo a cikin muqaddimar littafinsa al-Muwazanatu bayna at-Ta'i'ain, al-Muhakamatu bayna at-Ta'i'ain, cewa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana ana tattaunawa a inda yake, ana maganar waye yafi kowa, sai a ce kaza, sai a ce kaza, sai Sayyidina Umar ya ce ai wanda yafi kowa iya waƙa shine sahibu man wa man, shine wanda a cikin waƙar nan tasa mu'allaka zaka ji ana cewa man wa man wa man wa man wa man sa'imtu takalif alhayati wa man ya'ish 80 hawla la abalaka yas'ami wa a'lamu ma fil yawmi wal amsi qablahu walakinnani an ilmi ma fi ghadin ami. Zaka ji ana cewa wa man yaku za fadlin fayabkhal bi fadlihi ala qaumin yustaghna anhu wa yandami wa man yaj'al al ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yuzmami wa man haba atraf al Zujaji fa innahu yudhi'u al-awali rukibat kull lahzami, wa man khafa asbab al-manaya yanalnuhu wa in rama ko walau rama ko wa in yarqa asbab as-sama'i bisullami. To man man ɗin nan da yake ta faɗa su ne yasa ake cewa sahibu man wa man. Shi Zuhair ibn Abi Sulma ya gaji waƙa, kuma waƙa ta bi shi. Baffansa mawaƙi ne, a ‘yan uwan mahaifiyarsa mawaƙa ne, shi ma mawaƙi ne. ‘Ya'yansa guda biyu da Bujair ibn Zuhair da kuma Ka'ab ibn Zuhair su ma mawaƙa ne. Sannan jikokinsa ma haka akwai mawaƙa. Don haka waƙa ta kewaye shi gaba da baya, danginsa duka mawaƙa ne. Abin da za ake fifita waƙarsa saboda a nitsa yake yin ta, yana ɗaukar tsawon lokaci, wata ɗaya ko sama da haka, yana tsara waƙar, sai ya gama rubuta ta, sai kuma ya ɗaushe tsawon shekara yana ta gyarawa, ya canja wannan, ya gyara wannan. Don haka waƙarsa baya fitar da albam na waƙa sai shekara shekara, baya gaggawa. Shi yasa waƙarsa ake kiranta hauliya. Masu irin wannan ana ce musu ashabul hauliyat. Sannan su ashabul mu'allaqat ɗin nan gabaki ɗayan su, ba wai ana nufin a duk duniyar Larabawa kafin zuwan musulunci su suka fi iya waƙa ba, a'a, kowannen su dai yana da kaso a cikin iya waƙa, kuma ya caɓa da an ɗauki waƙarsa an rubuta ta da zinare, ruwan zinare, kuma an rataye ta a jikin Ka'aba. Shi yasa ake kiran su almuzahabat, saboda an rubuta su da ruwan zinare, ko a ce musu almu'allaqat saboda an rataye su a jikin Ka'aba. To ita wannan kasida ta Zuhair ibn Abi Sulma ya yi ta ne sakamakon marari da begen wata matarsa da yake Ummu Aufa, wacce ya haihu, ya haifi ‘ya'yaye da ita. To daga baya sai kishinta ya yawa, sai ya sake ta, sai kuma ya zo ya nadama akan sakin da ya mata. To shine sai ya zo ya rera wannan mu'allaka ɗin wanda ya buɗe ta da maganar ita Ummu Aufa ɗin. Amma munasabar waƙa, wasu suka ce sakamakon yana so zai yabi wasu daga cikin mutane waɗanda suka yi bajinta kuma suka yi gwaninta lokacin da aka yi yaƙin Dahis wal Ghabara. To lokacin da yaƙin ya ƙare, sai zanto su waɗannan bayan Allah su ne suka zama sun yi abin da ba kowa ne ya yi ba. Musamman a cikinsu akwai Alharith ibn Auf al-Dhubiyani al-Ghatfani da kuma Harim ibn Sinan al-Murri al-Ghatfani, wanda za mu ji a ciki inda yake cewa la'amruka ni'mas sayyidani. To waɗannan su ne as-sayyidani ɗin guda biyu. To yanzu za mu a taƙaice cikin 'yan mintuna za mu karanta baituka 10 kuma mai tarjama su ba tare da tsawaitawa ba, a tare da ni Abubakar Abdulsalam Muhammad Gwale da kuma masu sauraro na su Malam Ibrahim Bajoga, su Malam Abba Gwammaja, da su Sheikh Shu'aibu Asha'ir Ɗorayi, da kuma su ɗan uwa Suleiman Rogo, da dai sauran waɗanda ba a rasa ba, sai kuma masu bin mu a kafar sadarwa. Zan rera. Yake cewa: Amin Ummi Aufa dimnatul lam takallami bihaumanati durraji falmutasallami ودار لها بالرقمتين كأنها مراجيع وشم في نواشير معصم، بها العين والأرآم يمشين خلفة وأطلاؤها ينهضن من كل مجثم، وقفت بها من بعد 20 حجة فلأيا عرفت الدار بعد توهمي، أثافي سفعا في معراس مرجل ونؤيا كجذم الحوض لم يتثلم، فلما عرفت الدار قلت لربعها: ألاعم صباحا أيها الربع واسلمي، تبصر خليلي هل ترى من ذعائن تحملن بالعلياء من فوق جرثم، جعلنا القنان عن يمين وحزنه، وكم بالقنان من محل ومحرم.
يعلون بأنماط عتاق وكلة وراد حواشيها مشاكهة، وراد حواشيها مشاكهة الدم، ووركن في الصوبان يعلون مثله، يعلون متنه، ووركن في الصوبان يعلون متنه، عليهن مثل الناعم المتنعم. To wannan su ne baituka 10. Amin Ummi Aufa dimnatun lam takallami bi haumanati darraji fal mutasallami. Yace amin Ummi Aufa, anan tambaya yake yi, shin amin Ummi Aufa dimnatun, shin a dimnatun wai akwai wani kufai ne wanda yake baki min Ummi Aufa wanda za a samu sauransa a inda gidajensu Ummi Aufa suke? Gani na taho ina ta neman Ummi Aufa ɗin. To shin akwai dimnatun wani kufai ne? Shine in an ce dimna shine wuri wanda yake na alamar baki-baki wanda yake nuna kamar an taɓa yin dabbobi da suka zauna a wurin, kuma an ɗan ƙona itace a wurin haka da sauransu. Shine addimna, jam'insa shine addiman, wato a iya cewa kamar juji, alamar mutane sun taɓa zama, addimna kenan. To sai yake cewa amin Ummi Aufa dimnatul lam takallami, washin akwai wani kufai ne da alamun zama cewa su Ummu Aufa sun taɓa zama a wurin, wanda ita wannan kufai ɗin lam takallami, an zo wurinta amma ba ta yi magana ba, wannan alamun ba su yi magana ba. Bi haumanati darraji, wanda wannan wuri a wani guri da ake kiransa haumanati darraj, wanda shi haumanati darraj ɗin wuri ne sananne a inda ita Ummi Aufa ɗin ta zauna. Fal mutasallami, wanda yake kusa da mutasallam. Wannan shine baiti na farko, wanda abin da yake gwada mana shine a yana so ya ce masoyiyarsa Ummi Aufa yana ta neman inda take kuma ya kasa gane wajen. Shin babu wani waje ne, wata alama ce da take nuna cewa Ummi Aufa ɗin ta zauna a wurin? To wadarul lahabir raqmataini ka annaha maraji'u washmin, shin amin darul laha, wai ba wani birraqmataini a unguwannin nan biyu masu tsakonkwani wanda in an zo wurin za a gansu ka annaha maraji'u washmin, wato kai ka ce kome ne na shaushawa fi nawashiri mi'sami da aka yi shi akan jijiyoyi na dantsan hannu. Shaushawa shine irin kamar abin da yanzu ake cewa tatu, kaman tsagun da mata suke yi ko a hannu ko a wuya ko a jiki. To misali idan mace ta zo fara balarabiya ta zo ta yi wannan shaushawan a hannu daidai inda kuma jijiyoyi suke a wajen, ai za ka ga shaushawar ta fito raɗau, ana iya ganin ta a jikin fata. To wannan shine baiti na biyu. Abin da yake nunawa shine a shin wai babu wani gida ne a wa'annan unguwannin wanda da an zo za a gane alamarsa yadda ka san shaushawa ce aka yi aka kuma tisata, kuma an yi ta akan nawashir, jam'u nashira shine jijiya kenan ta al-mi'sam, mi'sam kuma shine dantsan hannu. Wa darul lahabir raqmataini, sai zanto kamar ina yana kaddara cewa babu wani gida nata bir raqmataini a wannan ar-raqmataini ay al-harrataini, ka annaha maraji'u washmin, maraji'u jam'u marju' marju' din kuma shine alunda al-muraddad, Wal mujaddad min nawashiri mi'sami, nawashir al-mi'sam kuma sune uruqul mi'sam, al-mi'sam kuma shine dantsan hannu ko tsintsiyar hannu. Wannan shine baiti na biyu, abinda kuma shi Zuhair ibn Abi Sulma yake faɗa kenan. To watakila abin da yake nufi da waɗannan guraren shine inda ita Ummi Aufa ɗin take kiwo. Sai ce to bihal inu, wanda a gidan da nake tambayar ko akwai, in an je wajen za a samu al'inu, ɓaka ne masu manya-manyan idanu, ɓaka ne jam'in ɓauna kenan, wal ar'ami da kuma bareyi, in an zo wurin za a gansu, yamshi na khilfatan, suna tafiya wa'annan su je wa'annan su biyo bayansu. A khilfa shine in wannan suka tafi sai wa'annan su biyo su, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura a cikin suratul Furqan. To yake cewa biha al-inu, al-inu jam'u aina, al-aina din kuma asali ita ce wato ainihin bauna wacce take da manyan idanu. Daga nan aka ara ake gaya wa mace mai gwada-gwadan idanu. Allah subhanahu wataala yake cewa hurun ain, hur jam'u haura, ain jam'u aina. Al-ar'am ko al'aram jam'u rim shine ko ri'im shine bareyi kenan, jam'in barewa. To a wannan darul lahabin raqmatayn ya zama bihal inu, a wurin akwai baka ne, wal ar'ami da bareyi, yamshi na khilfatan, wa'annan in sun wuce sai wa'annan su biyo bayan su. Wa atla'uha, ga 'yan bincilimin bakanan da kuma 'yan kwikwiyan bareyin, yanhadna, ka gansu suna tashi, min kullum mijsami, daga dukkan madurƙusa. Atla jam'u tilan, wa tahsabu salma la tazalu tara tilan min alwahshi, kamar yadda aka huce a can Imrul Qais. Wa atla'uha, da 'ya'yan bareyin, in an ce atillu shine dan barewa bi ƙasar ba kenan almuhmala, amma in aka kuma yi fataha ta atta'ul muhmala kuma ya zama attallu, shi kuma ya zama yayyafi kenan, al-khafifu min al-matari. Wa minhu qawluhu ta'ala wa in lam yusibha wabilun fatallun. To dan haka wa atla'uha, da kuma 'yan bincilimin bakanan, yanhadna, ka gansu suna zabura, min kulli mijsami, daga dukkan madurkusa. Mijsam shine inda suke zama suke durƙusawa. To abin da yake nufi kenan a wannan baiti na uku, biha al'in wal aramu yamshina khilfatan wa atla'uha yanhadna min kulli mijsami. Ma'ana a wannan gidan na ita Ummu Aufa, saboda ƙauracewa gidan da aka yi, zaka zo ka tarar da akwai shanun daji, su ne ɓaka ne, da kuma wato akwai shanun daji, wato su ne ɓaka ne, sannan kuma da ainihin bareyi, sannan kuma bayan ɓakanan da bareyin sai kuma da 'ya'yansu, wanda da su da 'ya'yan nasu dukkansu suna zabura in an zo wajen, min kulli majsami, daga inda suke durƙusawa. To sai yake cewa bayan ya faɗi wannan, bihal in wal aramu yamshina khilfatan, bihal inu wal aramu yamshi, yawa, sai yake cewa asafiya, wato ai waqaftu laha ko waqaftu biha, na tsaya a inda wayannan ko wannan gidan yake, min ba'di 20 hijjatan, bayan tsawon nema na shekara 20. Fa daga baya arabtu dara, sai na gane gidan, la'ayan, a gajiye, ba'da tawahumi, bayan na sha kuskure, in zo in bata, in zo in bata, in zo in bata, sai daga baya Allah ya sa na gane gidan. To arabtu dara, da na gane gidan, ya gidan yake? Ce a safiya, wato abin da na gani a gidan shine wasu murahu wanda ake ɗora tukunya a kai, suf'an, baƙaƙe, fi mu'arrasi murjilin, a inda yake ake kira gwadala, Shine kamar yanzu mu ce kicin inda ake ɗora tukunya. Wani uyan da kuma wato wata ƴar ƙaramin malallauta, shine inda nu'uyan, inda ɗan ƙaramar ƙorama haka wadda idan ruwa ya fito daga gidan yana taruwa a wajen, to shine nu'uyan. Da wata 'yan malallauta ka jizmil haudi, wanda wannan malallautar kai ka ce wato nan ne matattarar fadama, lam ya tasallami, bata kuma tsatsage ba, ga ta nan a yadda take. Falamma araftu dara, lokacin da na gane gidan, qultu li rab'iha, saboda shekara 20 ina neman gidan, sai na zo na ce da gidan, ala saurara, imsabahan, ka ni'imtu kana mai shan, wato kana mai shan iska ta asuba, ko ka ni'imtu kana mai karin kumallo, ko barkanka da asuba ya ayyuhar raba'u, ya kai wannan gida, waslami, ka huta lafiya, ka zauna lafiya ya kai wannan gida. Tunda ita mai gidan bata nan, to ya kamata kuma a yabi shi kansa gidan a madadin ita mai gidan. To shine abin da yake nufi a falamma araftu dara qultu li rab'iha. Ar-rab'u shine ad-daru dai. Nan kaga akwai gwaninta, bai ce qultu li dariha ba, bai maimaita ba, sai ce qultu li rab'iha, wanda kuma wannan wato karewa ce ta larabci, ana yin nuni zuwa ga irin wannan kwarewar, a kawo kalma kuma sai a kawo irinta, amma kuma laysat min lafziha wa innama hiya min ma'anaha, kamar yadda suke kawo baitin waccan da ta rubuta wa masoyinta, ko ya rubuta mata, yake cewa walaqad ra'aytuki fil manami ka'annama asqaitini min ma'i fi baridi wa ka'anna kaffaki fi yadi wa ka'annana bitna sawiyan fi firashin wahidi. Yake cewa wai walaqad ra'aytuki fil manami, haƙiƙa na ganki a cikin mafarki, wato ka'annama asqaitini min ma'i fi baridi, kai ka ce kin shayar da ni daga ruwan bakinki mai sanyi, wa ka'anna kaffaki fi yadi, kamar ke kya ce hannunki gashi a hannuna. Kaga ya ce kaffaki fi yadi, bai ce kaffaki fi kaffi ba. Wannan kwarewa ce. To a nan sai yake cewa tabassar khalili, ya kai badaɗi na masoyina, tsaya ka lura, hal tara min za'ainin tahammalna, hal tara bil aliya'i, shin da Allah a nan saman unguwan nan, tara min za'ainin, baka ga wa'insu 'yan mata mamaraita ba masu shirin barin gida, tahammalna, da suka ɗora siddinsu za su tafi, min fauƙi jurthumi, a kusa da wajen da ake kira jurthumi, baka gansu ba dan Allah? Ja'alna alqanana an yaminin, gashi sun sanya dutsen ƙanana a damansu, yana zana maka taswirar wajen kenan. Wa huznahu, gashi alhuzn shine wato wurin da yake da tsauri a ƙasa, daga nan ne ma ake sawa mutum alhazan, kamar yadda manzo Allah sallama ya game da wani mutum sunansa Hazan, sai manzo Allah ya ce na mayar da kai ka zama Sahal, sai ya ce ya zan canja sunan da babana ya samu. Shi yasa jikansa Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan yake cewa ba mu gushe ba wannan khushunar da tsaurin yana bibiyan mu saboda kakanmu ya ƙi ya karɓi sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya canja masa. To alqanan din dutse ne. To sai yake cewa wa kam bil qanani min muhillin wa muhrimi, ai ba su ɗaya ba dama dutsen qanan ya karɓi bakuncin mutanen da suka shigo muhillin a lokacin watannin da ake iya yin yaƙi a cikinsu, su ne watan Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Sha'aban, Ramadan, Shawwal da kuma Safar da Rabi'ul Awwal. Wannan su ne watanni shida da ana iya yin yaƙi a cikinsu. Wa muhrimi kuma ya karɓi bakuncin mutanen da suka shigo a lokacin da ake iya yin yaƙi, su ne watan Rajab, Rajabu Mudar kenan, da watan Zulqa'ida, da watan Zulhijja, da watan Al-Muharram. To a nan abin da yake nunawa yana so ka hararo a zuciyarka inda waɗannan 'yan matan suke, saboda akwai wani abu da yake so isa zuwa gare shi. Yace alauna bi anmatin, Ga su 'yan matan sun hau kan wasu fudu itaƙin zaɓaɓɓu, wakillatin, da kuma mayafai, wataƙila ko an shimfiɗa wannan shimfiɗin akan siradan da suke kai, wakillatan kuma an saki mayafai, killa shine mayafi, sitar, wiradin, waɗanda suke jajaye, wiradin hawashiha, wanda wato cin bakin da aka yi wa wa'annan mayafan jajaye ne, mushakahatu dami, irin yadda ka san ja suna kama da jini. Wa warrakna, sannan 'yan matan nan sun kuturci abin hawa, fis saubani ko fis subani, a wani waje da ake kiransa suban, ya'aluna matnahu, kowace ta hau kan abin hawan, ta zauna daram a bayan abin hawan. Alaihinna dallun, ga wata yanga suna yi, irin yangar anna'imil mutana'imi, wanda yake cikin ni'ima, wanda aka ni'imtar da rayuwarsa. Baka ga 'yan wa'annan matan ba, bakarna, sun yi sammako, bukuran, irin sammako na haƙiƙa, wastaharna, kuma sun fita cikin lokacin daidai lokacin gari bai gama wayewa ba, bisuhratin. Yake cewa fahunna wa wadin Rassi, wato in ka kalle su, ko kuma ai wannan mun shiga baiti na 10 kenan, na 11 kenan, to sai mu bar shi a haka. Za mu tashi daga kan bakarna bukuran wastaharna bi sahratin fahunna wa wadin Rassi kal yadi lil fami. In ka gansu kaga wadin ras, to kamar hannu ne a baka. To za mu ji insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.